Da majalisar dokokin ƙasar nan ta yi ta gano gwamnatin tarayya bata saki kuɗaɗen da ya kamata ga hukumomin gwamnati ba na kunshin kasafin shekarar 2024, wanda hakan ya taka rawa wajen koma bayan sauƙin rayuwa ga talakan Najeriya.
Amma abun damuwa, akwai wanda har yanzu ba su wuce kashi 25 ma ba a cikin 100. Shine ma ya haifar da wasu a yanayin rayuwa da ake faɗa na fatara da talauci.
Manazarta sun ce kumfar bakin da gwamnonin ƙasar nan ke yi kan sabuwar dokar haraji suna yi ne saboda kuɗaɗen da za su samu zai iya raurawa, inda ma suka zargi me yasa a baya ba su saka wa shugaban ƙasar waigi lokacin da ya cire tallafin man fetur ba.
To amma magana da ake ni wannan ƙasa ta ishe ni gaba ɗaya, wannan shugabanni sun ishe ni, dukkan su ba rage kowa hula ba. Masifar ta yi yawa, zaluncin ya yi yawa, rashin imanin ya yi yawa. To ai duk gwamnonin nan gaba ɗaya ai ku ne matsalar gaba ɗaya talakawan ƙasar nan.
Yau gurza kala kala, ga harajin bat, ga harajin kiran waya, ga haraji kala kala wanda talaka ina tabbatar ma ya rasa inda zai sa kansa, kuma babu babu tafi miliyan 1000 akan wannan gwamnati.
An samu bayanan cin karo da juna bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja ta ce babbar kotun tarayya ba ta da hurumin shiga harkokin dambarwar masarautar jihar Kano. Gefe guda ma dai kotun ta ba da umarnin a dawo da shari'ar jihar Kano don sake sauraron ta tunda an samu lam'a a ciki.
Wannan appeal da su tsohon sarki Aminu Ado Bayero da matasa suka kai, sun kai ne cewa Justice Amina da ta ba da hukunci cewa duk abin da gwamnatin jihar Kano ta yi na naɗa sarki da abin da ta yi daidai ne, shi sarkin Kano, suka ce ba a ba su fair hearing ba. Shine aka ce to su koma ita babban mai shari'a ta jihar Kano ta canja musu alƙali a ba su fair hearing.
Wannan ya tabbatar da cewa abin da gwamna ya yi da dokar da ita majalisa suka tabbatar tana nan daram-daram. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki a jihar Kano.
Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi an yi shi akan gabar da ake buƙata, inda ma ya zargi waɗanda suka kai waccan ƙara da cewar sun san ba su taki nasara ba, shi yasa a yau ma rana ta nuna ba ta ƙarya.
Shi alƙalin da ya ba da oda ya san ba shi da hurumi. Waɗanda suka sa alƙalin ya ba da oda sun san ba shi da hurumi, amma yau wata 8 aka ba da oda saboda ana neman kawo son zuciya, a kawo fitina a cikin wannan ƙasa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa tagwayen zauren majalisar ƙasar nan kasafin kuɗin shekarar 2025, majalisar ta bayyana damuwa game da babban rashin daidaito tsakanin kuɗaɗen da aka kashe wajen ayyukan raya ƙasa da waɗanda aka kashe don gudanar da ayyukan ma'aikatu na yau da kullum a kasafin kuɗin bara na shekarar 2024. 'Yan majalisar sun yi nuni da yadda aka yi ƙauran sakin kuɗi don aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa ga ma'aikatu da sassan hukumomin gwamnati, wanda hakan ta kawo koma baya ta fannin yadda talaka kuɗi bai zagaya yadda ya kamata ba. 'Yan majalisar dokokin sun ce abin da aka samu bai taka kara ya karya ba, kuma ba zai kai a ce an gudanar da ayyukan yadda ya dace ba a kasafin kuɗin bara. 'Yan majalisar sun bayyana cewar wasu ma'aikatun sun samu kaso 40, wasu kuwa sun samu kashi 30 cikin 100, yayin da wasu ma ba su samu kaso 20 ba, musamman fannin tsaro irin su hukumar ta DSS an bayyana cewar wannan tsaiko ya shafa. Wannan ne dalilin da ya sanya majalisar dokokin ƙasar nan ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya san halin da ake ciki da kuma ba da damar ci gaba da ayyukan a cikin shekarar nan ta 2025, duk da ita ma shekarar na da nata kasafin kuɗin, ya kuma amince da hakan kamar yadda injiniya Satomi Ahmad ke bayyanawa.
Babban damuwar ita ce rashin sakin kuɗi zuwa ga ma'aikatu daban-daban wadda ya kamata war haka sun samu Yawancin kuɗaɗensu, musamman ma na capital project, wato ayyuka manya wadda za a yi wa al'ummar Najeriya. So rashin wannan shi yake ya haifar da, ko kuwa muna zaton ya haifar ma da cima baya ga wannan gwamnati da kuma al'umma gabaki ɗaya, saboda da akwai wayannan sakin kuɗin zuwa ma'aikatu musamman irin na noma da fannin arziki da kuma ma'aikatu irin na su North East Development Commission, kuma uwa uba ma'aikatu na tsaro, musamman kamar hukumar leken asiri ta DSS da kuma sauransu. To wannan rashin sakin kuɗin nan ya kawo musu cikas a duk wasu ayyukan da ya kamata ya faru. Akwai ma'aikatun da suka samu kashi 40, akwai wadda suka samu kashi 30, amma abun damuwa akwai wanda har yanzu ba su wuce kashi 25 ma ba a cikin 100. To kaga wannan abun damuwa ne, kuma shi ne ma ya haifar da wasu a yanayin rayuwa da ake faɗa na fatara da talauci. Shi yasa majalisa ta tabbatar da cewa ta kawo wannan jawon hankalin shi mai girma shugaban kasa, kuma ya tabbatar mana cewar ya ƙara wa'adin amfani da wannan kuɗin har zuwa ga watan June, wato wata 6 aka ƙara wannan budget ɗin 2024 ita ma ana sakin kuɗin, kuma ya tabbatar mana cewar zai ba da wayannan kuɗaɗen a ci gaba da aiki.
Shi kasafin kuɗin bana sai lokacin da na wannan ya ƙare zai fara nasa aikin?
A ba haka ba ne, ai za a iya dukkan su biyu su yi aiki, tunda wasu ci gaba ne na ayyuka da aka fara, wasu kuma aiki ne na wato overhead da ake faɗa da na ma'aikata, wato da na personnel cost ɗinsu ne. So wannan ba matsala ba ce. Za a samu hanyar shigan kuɗi musamman ta hanyar gangan mai ya ƙaru da kuma hanyar haraji da kuma wasu hanyoyi musamman irin na su custom da FIRS, wato za a samu wannan kuɗaɗen. So ban yi tsammanin za a samu irin matsalan da aka samu ba. Kowane kuɗi da aka tabbatar na shekara 2025 za mu tabbatar ta tafi yadda aka yi ta a kasafi, ba tare da mun yi sakaici ko ana tsammanin mun zama kara zube ko abin da ake cewa 'yan amshin shata ba.
Injiniya Satomi Ahmad kenan, ɗan majalisar dokoki na tarayyar ƙasa. Duk da wannan na faruwa ne lokacin da har yanzu gwamnatin tarayyar na ƙara kai matsi kan batun sabuwar dokar haraji wadda shugaban ƙasa ya aike wa zauren majalisar dokoki, kuma ta tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa. Sai dai dokar bata zo da farin jini ba, musamman ga al'ummar arewacin Najeriya da shugabanni, musamman ma gwamnoni. A baya-bayan nan dai gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kaura, aka fi jin amansa kan adawa karara ga wannan dokar harajin, da ya ce dokar na iya jefa da yawa daga cikin jihohin Najeriya cikin matsanancin hali. Sai dai akwai masu cewar irin kalaman da gwamnonin ke yi na sukar tsarin sabuwar dokar harajin suna yi ne don ganin kuɗaɗen da za su dinga samu zai ragu ne, ba wai don talakan da ake mulka ba. Honorable Saleh Hayataki ya ce ko da a baya lokacin da shugaban ƙasar ya cire tallafin mai, ba a ji aman waɗancan gwamnoni ba saboda buƙatar kai, sai yanzu da wannan abu ya shafe su.
Ai gani suka ba su za a ba rarar kuɗin ba, shine dalili kuma ba su da kamfanin za su amfana, ba su da masana'antun da za su amfana, za mu amfana a arewa. Amma lokacin da suka samu suka aka ce za a janye tallafin man fetur, da yake so a ba rarar su bishasha, su alkafura, su canca akan cikin rayuwar talaka, ai ka gani ba su hana ba. Da aka ce a janye tallafin 'ya'yan karatun 'ya'yan talakawa, aka gwamnoni ba su taso suka yi magana ba, saboda dalili ba su za a ba rarar ba, ai su ake ba rara a lokacin, rarar man fetur da rarar 'ya'yan karatun 'ya'yan talakawa. Amma yanzu wannan da yake su wannan ba su za a ba ba, ba kan ba wanda zai amfana shine mai kamfanuka da yawa, mai rabanu da yawa, wanda yake ba da bad da yawa. Kuma Jigawa babu, ga ina ne babu, da arewacin Najeriya ma an banda Kano ina ji ba ai babu, banda Kano da Kaduna. Saboda haka ya fito, shi yasa ya fito. To amma magana da ake ni wannan ƙasa ta ishe ne gaba ɗaya, wannan shugabanni sun ishe ni, dukkan su ba rage kowa hula ba. Masifar ta yi yawa, zaluncin ya yi yawa, rashin imanin ya yi yawa. Wasu yanzu gogon wannan gwamnati da yake magana, to ai duk gwamnonin nan gaba ɗaya ai kuna matsalar gaba ɗaya talakawan ƙasar nan. Talaka na mutuwa kuna ta alkafura da kuɗi, talaka na mutuwa kuna ta fashin da kuɗi, talaka na ta mutuwa kuna ta harkoki abin da kuka dama ba, ana ta kashe mutane, duk ba a yi magana ba. Saboda haka me yasa ma kuma ku gwamnonin arewa, in ku har da kuna yin dan a jama'a kuke, kun san ciwon arewa, me yasa ba ku haɗa kanku ba, kuka kira 'yan majalisunku nan Kano ya kira Barau, can Bauchi ka kira wasu mutan ka, wane ne wane ne wajen Jigawa ya kira, Kaduna su kira, duk 19 su ɗinku kira rep da senate ɗinku.
Su je rana ɗaya su ga ba za a yadda ba wannan kashe-kashe da ake, su gaya wa shugaban ƙasa ko ya tseda ko su tsige shi. Na tsarin mulki ya ba shi dama a tsige shi. Kun yi haka? Tunda idan za ku iya kiranye a yau ku tsaya kuka sa mutane za su kiranye ko tsaya musu, ai za a yi kiran kowa, kowa duk girman a Fabio ma za a yi kiran shi. Amma kun yi haka ku gwamnonin arewa? Kuma sai yanzu abin kunya ku riƙa cewa wai gwamnonin arewa sun yi sakaci. Waye sakacin? Ba ku ba ne kuka sakacin? Ba ku ba ne kuka lalata arewa? Saboda haka yanzu misali abin kunya, Bala ma mai ina kyau ka gaya mini wata jam'iyya ka bari ta shiga cikin zaɓen local government. A nan dai ran talaka yake, a nan ne talaka zai samu sa'ida, a nan ne talaka zai samu kulawa, saboda ga ciyaman gashi hakan sunoli ma ake yi. Ka gaya mun Bala Muhammad, ina kira gare ka, gwamnan Bauchi, wa wata jam'iyya ka bari ta shiga? Yaushe aka yi zaɓen? Wace ce ta ci? Suka bar talakawa masu zaɓen shugabanninsu? Kai musan talaka ne.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma duk da wannan lamari, ana ganin samun maslahar haɗewa waje guda da jagororin siyasar da bata yi musu daɗi ba, musamman cikin jam'iyyar APC da kuma PDP, domin samun nasarar kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma ahalin PDP sun ce su fa ba su ga tasirin gwamnatin Buhari da ta Bola Ahmed Tinubu ba, baya ga koma baya ga tsarin NNPP a jihar Kano, kamar yadda Aminu Gurgu mai fulo ke waɗannan kalamai.
Taɓa lalatattun gwamnatoci irin waɗannan gwamnatocin guda uku ba, da ta mai girma shugaban ƙasa Buhari da aka yi mai kyakkyawan zato, amma ina tabbatar maka ya sassaɓawa talaka kamanni. Sai mai girma shugaban ƙasa jago-jago, wadda ina tabbatar ma tuni na ce su kauce, amma ba su yadda ba, suka yi mata fatan alheri. Yau gurza kala-kala, ga harajin bat, ga harajin kiran waya, ga haraji kala-kala wadda talaka ina tabbatar ma ya rasa inda zai sa kansa, kuma babu babu tafin miliyan 1000 akan wannan gwamnatin. Magama wani mahaluki 2027 da ya isa yi wa talakan Najeriya tallan APC, mutukar bai yi fatali da farantin tallan ba. Sannan sai wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Nake jan hankalin Abba ya taka tsantsan. Mun yi a baya ya fitar da naira biliyan 5 kan kuɗin yan fansho. Saboda haka ana raba, suka samu nasara a kotu, kotu ta tabbatar da Abba ne zaɓaɓɓe. An raba biliyan 2 da biliyan 700 zargin da ake, amma ragowar muke magana akan cewar ina aka kwana, shin an raba gaba ɗaya koko da shaura? Sannan ya fitar da naira biliyan 6. Biliyan 6 nan ya yi alkawari, ya ce 2016 wanda suka yi ritaya da 17 da 18 da 19 su zai bai wannan kuɗaɗe. Amma ina tabbatar maka cewar zargin da aka yi, intelligence report ina suka ci karo da boca ta 2021. Saboda haka anan nake jan hankalin Abba ya taka tsantsan. Yanzu ga biliyan 5 an daɗa fitar da ita, saboda haka a raba ta a muhallin da ake. Domin ina jan hankalinsa, mai gidansa sai da muka yi ma white paper, in ƙarya nake tambayi kan karofi akan kuɗin zai gaza naira Najeriya miliyan 600 wadda ya wawure alaji a jihar Kano. Saboda haka gwamnatin likimoniya ma sai da na kai ruwa rana sannan ta iya fito da naira biliyan 1 kuɗin gratuity. Saboda haka na ma'aikata shi ma ta siyasantar. Sannan ta ce wai a fage, kamar fage wai Alibaba ya fito da wanda za ba, kamar Dala Local Government Nasiru Aliko Koki, kamar Ajingi, kamar Uba Dan Baye. Haka suka lalata wannan kuɗi zargin da muka yi. Kuma a nan nake jan hankalin duk wani mahaluki, ba wanda ya isa ni da ni mulkin Malam Ibrahim Shekarau akan kuɗin gratuity na aje biliyan 9. Shugaban gwamnatin makafin da ya tsuguna haife ta ya lalata ta, siyo man lemon zaki, ya siyo man lemon tsami, abin da ba doka ta ce a yi ba. Saboda haka in ya ɗaga hannu zan lankwasa shi akan maganar gratuity da taimakon al'umma. Saboda haka ina tabbatar ma anan muke jan hankalin mutane a tabbatar da shugabanci na gari. Jama'iyyar PDP ita ce maslahar ɗan jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Gaba ce da matasa ke ci gaba da yaba wa gwamnatin Kano, kamar yadda Nafi'u Ibrahim Sharaɗa ya ce biyan 'yan fansho haƙƙoƙinsu da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wani mizani ne da ke nuna gwamna Abba na sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Abba, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Al'ummar jihar Kano lungu da sako su ne maka godiya. Ka cire 'yan fansho daga wani damuwa, ka faranta musu zuciya. Akwai ma'aikatan shara da waɗanda suke fumigation department, 'yan feshi kenan, da kuma 'yan shara da kuma sauran waɗansu daga cikinsu. Wallahi akwai waɗanda sun kai wasu wata 9 rabansu da a samu kuɗinsu, ko matsalar banki ce ko matsalar daga hukumar ne. Mai girma gwamna, mun san baka san wannan abin ba, da tuni ka magance wannan matsalar. Lungu da saƙo Wallahi alhamdulillah, mu duk inda muka kewaya ka samu farin ciki, ka samu nishaɗi. Duk wanda ya gan mu a jihar Kano yana ganin kai ya gani, kuma muna ganin cewar mu ma duk wanda ya gan mu ya ganka, domin saƙonka yana zuwa ko ina a jihar Kano. An haskaka jihar Kano, an inganta ilimi, an inganta lafiya, an inganta tsaro.
Amma har yanzu mutanen jihar Kano suna korafi game da shara, musamman akan titi da ake zubarwa. Baka ganin daga gwamnatin jihar ne?
Wannan ba laifin gwamnatin jihar Kano bane, laifin mutanen da suke zubar da shara a jihar Kano. Anan nake jan hankalin al'umma, duk wanda ya san yana da kanti ko yana da shago ko yana sana'a a gefen titi, idan ya yi shara kar ya zuba mana shara a cikin magudanan ruwa, kada ya zuba mana da shara a kan titi, ya tanadi kwando. Akwai hukuma da take kwashe shara lungu da sako, tana bi tana kwashewa. Mutane su ba da haɗin kai domin jihar Kano ta mu ce baki ɗaya. Jihar Kano ba ta iya mutum ɗaya bace, ba ta Abba Kabiru Yusuf shi kaɗai bace, shine jagoran jihar Kano. Dole mu tsaya a bashi haɗin kai, a taimake mu, a taimaki al'ummar jihar Kano domin a gyara jihar Kano tafi kowanne birni zama birni a Najeriya. Ba wani maganar mutane suna mana kama karya, suna zuban mana da shara ko suna mana kazanta a gari. Ba za mu yadda da wannan tsari ba. Akwai tsare-tsare masu kyau.
Ba wai ga Nafi Ibrahim Sharaɗa kaɗai ke yaba wa gwamna ba, haka batun yake ga Junaidu Ibrahim Kabo da ya ce gwamna Abba ya cika gwarzo.
Bisa taro da ya yi a jiya na karramawa da ya yi wa al'ummar jihar Kano, domin tun da ake yin gwamnati a jihar Kano ba a taɓa yin gwamna mai yi jin koken tsofaffin ma'aikata da sababbi kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ya ba da 'yan fansho kashi na farko, ya bayar da kashi na biyu, ga kashi na uku jiya ta tabbata. Wasu mutane jiya, Allah sarki, wani dattijo ya ce shi bai taɓa tunanin ma zai iya ganin wannan lokaci ba, sai gashi Allah ya kawo. To anan muke yaba maka, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka cika gwarzo, duk annan abin da ake buƙata kayi a jihar Kano, domin kai ne kake jin kukan 'yan jam'iyya, kai kake jin kukan jama'ar jihar Kano, kai kake sauraron koke-koken duk da ake yi, domin kana karɓar gyara, in ka ji sai ka gyara. Mai girma gwamna, muna yaba maka a bisa wannan ƙoƙari da kake yi daga hidimtawa al'ummar jihar Kano. Bangaren ilimi ka gyara shi, ka tsaftace shi, musamman garan bawul da kai a ɓangaren ilimi. Wannan abu sai dai mu ce maka waldan. Domin me? Domin shi ilimi ginshiki ne na ɗan adam. Ɗan adam ba zai taɓa tabbatuwa ya zama nagartacce in babu ilimi ba. To ga ilimi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo. Yanzu ma an ce za a zo ana rabawa 'yan makaranta, dama an raba musu, to za a ƙara musu kayan karatu kyauta.
Wannan da ka ce za a raba musu kayan karatu, kamar tun lokacin da aka ce ya hau mulki yana daga cikin ƙudurin shi, kuma gashi dan muna da har yanzu dai muna ganin ana gafara sa, amma ba mu
To ai Anti Amina, bari in gaya miki gaskiya, wannan al'amari na ilimi fa, gwamnatin baya su suka kashe ilimi a jihar Kano. Ba su yadda ai ilimi ba, ballantana ka zo ka san ma meye a cikin ilimin. A baya waye kwamishinan ilimi a lokacin wancan gwamnati? Ba wani kwamishinan ilimi da ya san ilimin da ya kamata ya riƙa yi wa al'ummar jihar Kano bayani a kai. To yanzu wannan gwamnati da ta zo ta tsabtace ilimi, ta tsabtace harkar tsaro, ta tsabtace harkar lafiya, ta tsabtace harkar masana'antu, ta tsabtace tituna, musamman yanzu titi da zaka bi ka ga fitilu da daddare, ba za ka gane dare ne ba ko kuma rana ba ce. A'a, gashi nan ana ta yi. Gigita su, kora su jagora, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, anan muke yaba maka. Duk wani da ya zo yana tsalle-tsalle a ɓangaren harkar siyasa a yanzu, mu ba ta shi muke ba, ta al'ummar jihar Kano muke. Matasa suna nan tare da kai, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba
Kenan ta tabbata yadda ake faɗa cewa gwamna biyu ne da mu a jihar Kano, kenan haka ne, tun da gashi ka taɓo gwamna kuma ka koma kana taɓo ɗaya gwamna, ana cewa da gwamnan fili da gwamnan ɓoye.
Ai bari in gaya miki, ba wai batun gwamna biyu ne a jihar Kano ba, a'a, batu ake na ɗa da uba. Ɗan ne ya gaji ubansa, domin ba za ka taɓa yaban ɗa baka yabi ubansa ba.
Matashi Junaidu Ibrahim Kaba kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga ma jam'iyyar APC mun karɓi bakuncin Honorable Umar Hafizi Gama da ya zo daga ƙungiyar Barau Mun Gode. Ya ce irin ayyukan ci gaba da Sanata Barau I Jibrin ke yi wa al'ummar jihar Kano yasa a kowane lokaci dole su gode masa.
Mu ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma Distinguished Barau Maliya a yadda yake ta tiritiri da 'ya'yan al'ummar jihar Kano, ba ga arewacin jihar Kano ba, ga tsakiya ba, ga kudanci ba, kowa da kowa yake tiritiri da shi ne. Muka zo mu jaddada godiyarmu a madadin Honorable Siraja Sha'ibu Jambul Gama, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya, tsohon ciyaman na Kano Pillars, kuma wanda yake jagoranta wannan ƙungiya ta Barau Mun Gode ta jihar Kano.
Amma ko da abin da bai shafe ku ba, kuma kun zo kuna ta yaban shi sanatan Kano ta Arewa, ba ma na tsakiya.
Ai godiya ce ta zama dole saboda duba ga abubuwan da suke faruwa. Kalli dab da zamu bar wannan shekara ta 2024.
'Ya'yan al'ummar jihar Kano ya ɗiba ya kai karatu ƙasashen waje. Satin nan da muke ciki aka ɗebi 'ya'yan al'ummar jihar Kano wanda na kowane ɓangare ne aka ba su takardar kama aiki ta dindindin, wanda kuma wannan shekara da aka zo, abin da Barau yake tabbatar da jama'ar jihar Kano, kowa zai amfane shi, ba daga ɗan tsakiya ba, ga ɗan kudanci ba, ga ɗan arewaci ba, kowa a jihar Kano. Kuma ga ɗalibai wanda 'yan jihar Kano ne, wanda ba daga kudanci ba, kowane ɓangare daga jihar Kano, wanda za a ɗibe su mutum 1000 'ya'yan jihar Kano wanda za a ɗibe su. Shi yasa muka ce Barau mun gode, ɗalibai suka ce sun gode, 'yan siyasa sun gode, 'yan sanda mun gode, jama'ar jihar Kano Barau mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara taimakon mai girma distinguished Barau Maliya. A madadin shugaban wannan ƙungiya ta Barau mun gode, Honorable Siraji Sha'ibu Jambul.
Honorable Umar Hafizi Gama kenan daga ƙungiyar Barau Mun Gode cikin jam'iyyar APC jihar Kano. To kamar yadda aka sani dai, ana ci gaba da fafatawa a batun masarautar Kano, inda a yau wata kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta ce babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron shari'ar da ta shafi masarautu a jihar Kano. A don haka alƙalin kotun ya ba da umarnin dawo da shari'ar Kano don ci gaba da gudanar da ita. Sai dai an bayyana cewar wannan hukunci ya zo da saɓani, inda ɓangaren gwamnatin Kano ke cewar wannan hukunci da aka yi ya musu daɗi, kamar yadda Barista Bashir Tudun Wuzurci, lauyan gwamnati, ke ƙarin haske.
So alhamdulillah, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kamar yadda kullum muka ta faɗa dama, ita Federal High Court ba ta da hurumi akan abin da ya shafi a harkar masarauta. Harka ce wacce sai dai kotun jiha, wato State High Court. Kuma duk abin da ya shafi abin da majalisar jiha za ta yi doka a kai, a only higher court, wato sai dai higher court ta Kano ita ce kawai za ta yi wannan hukunci. Kuma shine abin da ita a kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta Abuja yau ta tabbatar. Muna goda Allah, wannan ya tabbatar da cewa abin da gwamna ya yi da dokar da ita majalisa suka tabbatar tana nan daram-daram, wanda ya tabbatar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki a jihar Kano.
Barista Bashir Tudun Wuzurci kenan, lauyan gwamnatin Kano. Sai dai duk da wannan hukunci, wasu na ganin ana yada farfaganda domin a rikita tunanin al'ummar jihar Kano. Wannan ta kai mu ga wasu kalamai da Alhaji Bashir Hayatu Jantile ke yi don nuna wa al'ummar jihar Kano asalin yadda waccan shari'a ta kasance.
Na farko, appeal biyar ne. Mu masoya Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da gwamnatin jihar Kano ma da appeal huɗu. Su wa'annan da suka kai kara na Sarkin Kano da aka cire da aka rusa masarautu suna da ɗaya. Namu shine muna so kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar cewa kotun nan ta Kano ta tarayya wacce Justice Liman ya ba da hukunci ba ta da hurumin yin hukuncin, ta bayar. Justice Liman ba shi da hurumin sawa da karar, ta yarda. Abinda majalisar jihar Kano ta yi daidai ne, tana da hurumi. Kotun ta appeal court ta yadda. Hannu da mai girma gwamna ya sa na doka, court of appeal ta yadda. Naɗa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da gwamna i, court of appeal ta yadda. Muka ce kuma a kori karar, an kori karar gabaki ɗayanta. A cikin alƙalai guda uku, alƙali ɗaya sai ice a koma wannan karar a saurare ta a kotun jiha. Sai alƙalai suka ce a me ne wani sauraron ta, ba mu tare da kai. Wannan ƙara tunda kotun ba ta da hurumi ta yi, mun kore ta har abada. Me muke nema a gurin Allah? Case ya ƙare. Wannan kuma appeal da su tsohon Sarki Aminu Ado Bayero da mutanen suka kai, sun kai ne cewa Justice Amina da ta ba da hukunci cewa duk abin da gwamnatin jihar Kano ta yi na naɗa sarki da abin da ta yi daidai ne, shi sarkin Kano ta tabbatar masa. To shi ne suka kai kara suka ce ba a ba su fair hearing ba. To wannan shi ne aka ce to su koma ita babban mai shari'a ta jihar Kano ta canja musu alkali a ba su fair hearing. To nan ne abin da ke so jama'a su buɗe kunne. Na farko, mai martaba Sarkin Kano shi ya kai kara cewa karan nan da ya kai yana kai cewa an zaɓe shi, an naɗa shi daidai. Yanzu ya ga dama ya koma ya ce ya janye ƙararsa, shi ke da shi kai ƙara. Sannan kuma abu mai muhimmanci, da karen da aka yi hukunci ko aka yi ma abu, kana da wata 3 ka kai ƙara. To tun me yau muna jan ware wata 8 wayannan mutanen masu kai ƙara kotu ba. Saboda haka wato time ɗinsu ma na shigar da ƙara a kotun ya ƙare. Saboda haka wannan magana ƙurunƙus.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, guda daga cikin makusanta masarautar jihar Kano. Sai dai kuma duk da wannan hukunci, mai martaba Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce wannan hukunci ya karɓe shi da hannu biyu, a don haka ma waɗanda suka kai wannan ƙara su karɓi nasarar da ya samu.
Ƙara kira ga jama'a a ci gaba da tafi da al'amura cikin kwanciyar hankali.
Da biyayya da doka da oda. Kamar yadda aka sani, yau masarauta ta samu babban nasara a kotu, inda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa Federal High Court ba ta da hurumi ta sa baki a harkar masarauta. Wannan hukunci hukunci ne wanda dama sananne ne. Su waɗanda suka je kotun sun san kotun ba shi da hurumi. Shi alƙalin da ya ba da oda ya san ba shi da hurumi. Waɗanda suka sa alƙalin ya ba da oda sun san ba shi da hurumi. Amma yau wata 8 aka ba da oda saboda ana neman a kawo son zuciya, a kawo fitina a cikin wannan ƙasa. Babbar nasarar ita ce har yau Allah ya kare rayukan mutanen Kano, kuma Allah ya tsare daga tashin hankali. Abin da muke kira ga mutane shine a ci gaba da kiyaye wannan zaman lafiya. Wannan yaƙin ko rigima da ake yi ba da mu ake yi ba, da hukuncin Allah ake. Shi kuma Allah baya buƙatar taimakon kowa, saboda haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya da adalci. Kuma duk wanda yake neman ya hura wuta a Kano, Allah ya sa wutar ta ƙone shi. Duk wanda yake son hankalin mutanen Kano ya tashi, to shi ma Allah ya tayar da hankalinsa. Allah ya tsare mana ƙasar.
Mai martaba sarkin Kano kenan, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.